Barka da zuwa El Najib Production Channel.
Matsalar da take faruwa, ko da yake na alkawarin rashin sa baki a ciki, amma zan ɗan yi bayani kaɗan a kai. Matsalar da take faruwa yanzu haka a ƙasa na rigingimun maganan wani malami da yake hawan ƙawara akan hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato matsala ce, abin da ya jawo ne wannan maganan shine an ya kular rajuli lil rajuli, sai wani ya zo ya ce ai wannan yana nuna cewa mace, addinin musulunci ya tauye haƙƙin mata, ya hana mata kasuwanci. Ga yanan a cikin hadisi an ce an ya kular rajuli lil rajuli, ita mace ita kuma ina aka sa ta? Misali, wato aqliyar yanda ake tunanin da yanda ake karatun, shi karatu har abada, har abada, dukkan karatu a duniya yanda yake shine yana zuwan maka ne gwargwadon abin da ka tanada na isti'dad ɗinka. Yanzu maganar nan da nake yi, mutane ne da yawa a wajen nan, amma kowa yana fahimtar abin da nake faɗi gwargwadon isti'idadinsa na iliminsa, gwargwadon saƙafansa, wayewansa, gwargwadon bi'an da ya taso da abubuwa da yawa. To amma amil da ya fi tasiri shine ilimi na wannan fannin. Gwargwadon ilimin mutum da wannan fannin da ake karatu a ciki, gwargwadon yadda yake fahimtan abin da ake karantarwa ɗin. Ina fatan muna fahimta. Ina fatan muna fahimta. To saboda haka idan mutum ya je yana ya ɗauki nusus yana karantawa, bai san bi'an Larabawa ba, bai san bi'an Larabawa a shekara 1400 da suka wuce ba, bai san yaya sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka rayu ba, bai san abubuwa da yawa ba, to ba mamaki ya ta faɗawa cikin kwaɓa saboda rashin sanin bi'an da aka yi wannan abin. Bai san bi'an sahabbai ba, bai san bi'an wannan zamanin ba, bai san ya rayuwa take a wannan zamanin ba. Ina fata mun fahimta. Wannan shine dalilin da yasa yake da muhimmanci mai karatun hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya karanta tarihi, ya karanta adabin Larabci. Waɗannan abubuwan suna da matuƙan muhimmanci. Adabin Larabci zai taimake ka wajen gane yaya rayuwar Larabawa yake. Me yasa kaga ana yawan karanta al'adabul jahili? A tunaninku me yasa ake karanta al'adabul jahili? Ba ana karanta al'adabul jahili ba ne dan a san tarihin jahilai kafin musulunci, ba dan haka ba ne. Ana karantawa dan fahimtar musulunci ne. Ina fatan mun fahimta. Domin in baka fahimci bi'an da aka sauke Alƙur'ani ba, baka fahimci harshen da Larabawa ke amfani da shi da uslubin maganansu a lokacin da Alƙur'ani ya sauka ba, ba za ka fahimci Alƙur'ani ba, ba za ka fahimci sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. To waɗannan abubuwan su suke sawa ake yawan karantar da waɗannan ilmoman domin a fahimci bi'a ɗin. In ba haka ba, mutum sai je yi ta faɗawa cikin makhatir. Kuma shi ne dalilin wajabcin ɗaukan ilimi a wajen malami. Wajabcin ɗaukan ilimi a wajen malami, domin idan a wajen malami kake ɗaukan karatu, kullum zai gaya maka nan wajen ga abin da yake nufi, sannan kuma zai bi da kai menene Allah subhanahu wa ta'ala na faɗi, walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Sai aka ce menene ma'anar rabbaniyin? Alladhina yurabbuna an-nasa ala sigharil ilmi qabla jala'ilihi, ko ala sigharil ulumi qabla jala'iliha ko qabla kibariha. Suna farawa da mutane a hankali, suna tadarruj da almajiran ilimi don su fahimci foundation kafin a kai su zuwa abin da yake saman wannan mustawa. To wannan matsalolin da rashin su da hawan kawara da ake wa nusus shi ya haifar da shi wannan malamin kafafunsa, daga ciki dalilan da yawa suka haifar da kafafunsa suka zame, ya fada cikin fitinar da ya fada. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mana imaninmu. Ni ina da dalili na da yasa ba na son tattauna irin wannan matsalolin kwata-kwata. Dalilin ba abin da zai faɗo kwakwalwar mutane da dama ba ne, amma kuma mutane da dama za su fahimta. Akwai abin da ake ce ma attada'i an-nafsi. Attada'i an-nafsi. Ina yawan ba mutane misali in ina maganar attada'i da rayuwata a garin Katsina. Na yi yaranta a garin Katsina ne. Da haka da an ce Katsina, Katsina, da an faɗa, duk inda na ji Katsina, abu biyu nake tunawa.
Dalbejiya, itatuwan dalbejiya, bedi, Katsinawa ke ce masa, da rana mai tsanani. Da an faɗi Katsina, abin da yake zuwa ƙwaƙwalwa na kawai kenan. Yanzu a harshen Hausa, mene alaƙan Katsina da dalbejiya ko da rana? Ba su da alaƙa ta lugha, ko suna da shi ta lugha? Ba su da alaƙa ko? To amma nafs ɗina, raina, psychologically, ni na je a zuciyata, a cikin raina na haɗa su, sai zama ba na iya tuna Katsina ba tare da na tuna. Ina fatan mun fahimta. Da an ce dukanmu muna da irin wannan experience ne, duka kowa, kuma cikin komai kana rabbata, watan kana har haɗa abubuwa da wasu abubuwa wanda a haƙiƙa ba su da alaƙa. Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan an ambace shi, an ambaci Sayyiduna Rasulullah, duk mu'mini, duk musulmi, ba abin da yake zuwa kwakwalwansa sai kamala ta tuƙewa, kamala ta tuƙewa, kamala cikin komai, ko ƙimma na kamala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai aka sami wani shaƙiyi, shaƙiyi, taɓaɓɓe, jahili, mahaukaci, sai ya zo yana rabbata maka sunan Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, da koda da wani irin niyya ne, koda da wani irin niyya ne, da wasu ƙazaman abubuwa. Ina fatan muna fahimta. Da wasu ƙazaman abubuwa. Me zai faru da ƙwaƙwalwan nashi'a masu tasowa in ba su da rabo? Abin da zai faru da su shine in aka ambaci waɗannan abubuwa, zai yuyu su iya tuna manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko in aka ambaci manzan Allah sallallahu alaihi sallama, zai yuyu su iya tuna waɗannan abubuwa. Ba wanda ya cuce ka a duniya kamar wanda ya maka wannan. Ina fatan mun fahimta. To ta wannan babin shine yake da matukan haɗari, matukan haɗari a bar ƙwaƙwalwan ɗan adam ma ta zama za ta iya kusanto da wani na ƙasa ko ya yake, idan ana ambatan sayyidul awwalina wal akhirin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shi yasa shekunanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, suke hana almajirai karanta littafan makiya masu zagin bayan Allah. Ba don komai ba, ba don ko sauraron wa'azinsu, sai a riƙa cewa a'a, ai kaman suna kare su ne, ba san su gane gaskiya ko kaza. Wallahi ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Abin da yake faruwa shine ana so kar a bar zuciyanka ko kunninka ya ma saba ji, ya taba ji, domin in ya taba ji zai saba, in ya saba za ka raina. Idan ran da ka fara ji baka iya bacci, za ka ji kaman ka bar duniya. Ina faɗa wa 'yan uwa, wato a shekara kaman 20 da ya wuce, wani malami a Zaria ya fara faɗin wata magana mara kyau a cikin ɗaya daga cikin sabon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a ɗaya daga cikin hadisin, ko da yake ya shafa ya taɓa shi mai riwayan hadisin, Sayyidina Abu Huraira. Yaƙi ne kawai ba a yi a Zaria ba lokacin da ya wannan abu. Yaƙi ne kawai ba a yi ba, amma kowane irin tashin hankali an yi. To amma yau da gobe za a kai har a sabar da mutane su saba ji, ya zama in an faɗa ma zai yi su ma ana faɗi ma suna tafiya, ko tsigan jikinsu ba zai tashi ba. An faɗi magana mara kyau akan janabin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda kamar shi wancan shaƙiyin, kamar yadda na faɗa, ba ridda ya yi ba a ganina. Ko da yake ni fa ban saurari abubuwan da yake faɗi ba, ban saurari fiye da minti 2 ko 3 ba, don ba ni da ƙarfin zuciyan da zan iya saurara, ba ni da wannan ƙarfin zuciyan. Amma abin da na ji ɗin yana yi ba kai tsaye yadda su kuma, shi yasa ni nake ganin abin duk kawai dai ga na kasa gane me ake yi. Masu zargin cewa akwai siyasa a ciki, sai in ga ko suna da gaskiya, domin Ni a mazhabata, in kana so kai faɗa da ƙarya ka sami taimakon Allah, kada kai ma kai ƙarya. Ina fatan mun fahimta. In kana son ka sami taimakon Allah cikin faɗa da ɓata da ƙarya, kada, watan bari in ce amfani da propaganda, kada ka ɗauki kai ma manhajin propaganda. Da yawa daga abin da ake yi cikin raddi gare shi da cikin ƙoƙarin hukunta shi da sauransu ya fi kama da kuma propaganda da kuma bin mutum da irin abin da shi ya biyo. Ni ina ganin bin hanyar gaskiya shi ya fi dacewa. Wannan abin da ya yi shaƙiyanci ne, kuma na faɗa mana illansa game da imanin mu mu'minai musulmai a cikin janabin masoyinmu Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da yake yi zagi ne da faɗa da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi kuma Allah ya ce man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Idan sahabbai kuma ba su zama waliyai ba, to Allah baya da waliyi. Ina fatan mun fahimta. Babu waliyi kamar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi kuma ya zaɓi faɗa ne da sahabbai, amma zagin sahabbai da faɗa da sahabbai ba ridda ba ne. Ba ridda ba ne. Ya kamata mu fahimci wannan da kyau. Zai iya zama ridda, zai iya zama ridda idan ya zama wani abu ne wanda yake ma'lumun min addini bi darura, mutum ya inkari. Kamar yanzu misali sai mutum ya ce Sayyidina Abubakar ba sahabi ba ne. Me yasa wannan ya zama ridda? Saboda Allah ne ya kira Sayyidina Abubakar sahabi. So ya ƙaryata Alƙur'ani wanda ya ce in yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kai ka ce ba sahibihim ba ne. Ina fatan mun fahimta. Ko a'a, ya tuhumi na Aisha da abin da Allah ya barrantar da ita daga shi. Allah ya ce innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, ka ce a'a ba ifki ba ne, gaskiya ne, wal iyadu billah, wal iyadu billah. Kaga duka wannan Qur'ani aka ƙaryata yasa aka yi ridda. Amma ba mujarradin zagin sahabi, zagin sahabi kabira ce. Mun san kabira ba? Ɗaya daga cikin kaba'ir ne, manya-manyan laifuffuka. To amma su masu faɗa da wancan mutumin suna ƙoƙarin su mai da abin kaman ba su ɗauke shi daga wannan matsayin saboda wani dalilin su kuma. Dalilin shine saɓani da rigiman da ke tsakanin Ahlus sunna da rafida, rigimar da ke tsakanin Ahlus sunna da shi'a. To sai ana ƙoƙari a amfani da wannan daman a yi talfiƙin abin, a mai da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake zaga. To ni ina ganin wannan shi ma ba abin da ya fi dacewa ba ne. Ta'addanci ne abin da ya yi, ta'addanci ne, jahilci ne, jahilci ne. Zagin sahabbai ne, kabira ne, fasikanci ne, ko ma ka kira shi zindiƙanci. Ina fatan mun fahimta. Amma fa shi yana yi da da'awa na jahilci na kare janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kamar yadda nace, da'awa ce ta jahilci. Zan ba da misali da shi, ba zan ba da misali da kai da mahaifinka ko ni da mahaifina ba, da shi, dan yana da 'ya'ya. Ka kaddara sai ka gan shi ko na gan shi a wani waje wanda wajen shan mashayan giya ne, amma ban san me ya kai shi ba. Kila ya je wajen wani mutum ne karɓan biyan bashinsa, kila ya je a wa'azi ne, kila Allah kaɗai san me ya kai shi. Sai na zo na ce ma ɗansa, na ga babanka a wajen mashaya kaza. Sai ya ce a a a a, wannan tsinanne azzalumi ya ce ma babana ɗan iska shege mashayi. Ku yi haƙuri da kalmomin, ba su da daɗi, amma misali ne bayan da zan yi. Da Allah, waye zagi baban? Waye zagi baban? Amma ba za a yi mashi hukuncin zagi ba saboda tudra'ul hududu bi shubuhat. Ina fatan mun fahimta. Saboda shi niyyarsa wai karewa ne, amma a bisa jahilci. Ina fatan mun fahimta. To shigen fa irin abin da yake yi kenan a hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda jahilci.
Don haka wannan fitina ce, kuma wallahi wallahi idan kana da yanda za ka yi karkaji, to shine salama ga addininka. Yanda matasa yanzu ka mai da wannan kamar wani yayi da al'umma ana sharing, da an ji irin wannan maganganun ana yaɗawa, to wallahi ana yaɗa na ƙa'idu ural iman, ana yaɗa wato abubuwan da suke warware ƙullin imani a cikin zuciya ne. Na faɗa wa mutane da dama, wallahi azim, da za a bani zaɓi tsakanin kurumcewa da jin irin wannan maganan, ba na buƙatan shawara, zan zaɓi kurumcewa. Ba na buƙatan shawara. Kai wallahi ko da mutuwa ce, na zaɓi na bar duniya kafin na ji, na bari lafiya. Domin mukaddirat ne na imani, balle abu ya taɓa janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Don haka don Allah mu kare kanmu, mu kiyaye kanmu daga fadawa cikin wannan. Waɗanda Allah ya ƙayyada su domin difa'i ga addinin musulunci daga irin waɗannan ta'addancin, da difa'i ga addinin musulunci daga mustashriqun da malahida masu irin waɗannan maganganun, mu yi masu addu'an Allah ya ƙarfafi imaninsu, ya ƙarfafi zukatansu, ya ba su ikon tamkini, kada wannan ya tasiri a imaninsu. Al'imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya ƙara masa yarda, akwai wani babban malami da ake ce Muhammad ibn al-Harith al-Muhasibi. An ambace shi sai irin yi magana mara kyau irin na tajrihi na jarh a cikinsa, irin kai wannan ba abin a kula shi bane. Sai suka ce a'a, malami kaman wane wane kake ma irin wannan? Sai ya ce a ba yana raddi ga masu ɓatanci ga addinin musulunci ba, masu ɓatanci ga Allah da addinin musulunci ba, malahida da falasifa. Aka ce eh, yana raddi sosai, yana raddi, yana kare musulunci akan waɗannan mutanen. Sai ce to ai dan wannan ne nace ni ba ruwana da shi, kar a saurare shi. Ci saboda mene? Yace ba sai ya rubuta maganan da suka faɗa sannan ya biyo da raddi ba? Suka ce eh haka ne. Ce to min zaka wannan rubuta maganan da suka faɗa ɗin da yake yi, ya bar hannunsa ya rubuta, ya tabbatar da abin da suka faɗa, ya sa hannun wani ma ya gani. Hasbunallah. Allah ya kare mana imaninmu. A qala malikun.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.